أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ya dawa, ya kasuwa, sannu da dawa, ya rana, sannu da dawa. Masha Allah, wa sallallahu ala nabiyil karim sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahbihi al-ghurr al-mayamin wa jami'i man walahum bi ihsan ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa musulmai masu bibiyar mu a wannan tasha Guzurin Alkiyama TV, ine mana barka da wannan lokaci da fatan an yini lafiya. Insha Allah a wannan majalisi na yau za a kalli bidiyo da zai kawo mana ci gaban karatun littafin Mukhtarul Ahadith Annabawiyya, wanda muka fara lokaci mai tsawo. Haka za mu ɗora daga inda muka kwana, fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Za mu tashi daga kan hadisi mai lamba 236 zuwa abin da ya sauƙaƙa. In ba a manta ba, muna cikin hadisai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake koyar da mu kalolin addu'o'i wanda suka ƙunshi alkhairai na duniya da na lahira, da wanda suka ƙunshi neman tsari daga fitintunun duniya da na lahira. Hadisin mu na farko shine Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma ya Allah, ko mu fara da larabcin Allahumma rzuqni hubbak, mu ja mu fasara mu ce Allahumma rzuqni hubbaka, ya Allah ka azurta ni da sonka. In ka samu son Allah a zuciyarka, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka wani kyauro ko ya maka wani dabaibayi wanda ba za ka iya matsawa nan da can zuwa ga wani shaidani da zai raba ka da Allah. San Allah zai danne dukkan abin da wani shaidani yake so ko abin da zuciyarka take so. In san Allah ya samu, to da'a ke samuwa ta zauna a zuciya 100%. Wa hubba man yanfa'uni hubbuhu indak, da son wanda son shi a wurinka zai amfane ni. Ma'ana Allah ka azurta ni da son ka da kuma son wanda son shi a wurinka alheri ne gare ni, kamar annabawa kenan, da siddiƙai, da shahidai, da salihai, waliyai kenan, duka son su yana amfanar bawa a wurin Allah. Allahumma ya Allah, ma razaqtani mimma uhib, duk abin da ka azurta ni wanda nake so, faj'alhu quwwatan li, ka sanya ya zama ƙarfin gwiwa gare ni, fi ma tuhibbu, cikin yin abin da kake so. In Allah ya sanya lafiyarka, wadatarka, damarka ta zama tsani kwaranga gare ka zuwa gabin Allah, to wannan lafiyar, wannan wadatar, wannan walwalar rayuwar ta zama babban alkhairi a gare ka da babban arziki. Wani kuma za ka samu akasin haka ne, ga lafiyar amma tana taimaka masa wajen kaucewa da'ar Allah ne. Shi zaman shi lafiya bai da lafiya, in bai da lafiya to zai bi Allah, ko bai bi Allah ba zai zauna ba lada ba zunubi, dole zai faɗi ya zauna wuri ɗaya. Amma da zarar da lafiya, shegantaka kuma ta kaure kenan, waliyazu billah. Shine faj'alhu quwwatan li, ka sanya ya zama ƙarfin gwiwa gare ni, fi ma tuhibbu, cikin abin da kake so. Allahumma ya Allah, wa ma zawaita anni mimma uhib, duk abin da ka kawan min ko duk abin da ka kauda min wanda nake so. Wani lokaci zaka ga kana da lafiya amma ka neme ta ka rasa, ko kana da dama ta rayuwa kwana a tashi ka neme ta ka rasa, ko ana samun abu a duniya a kwana a tashi babu shi. To shine Allah, shine ma'anar faɗin ya Allah, abin da ka kauda mini, abin da ka kautan mini da shi, mimma uhib, wanda nake son shi. Ina son abun amma rana tsaka ka raba ni da shi, tunda dama yanda ka so haka kake cikin bayi. Faj'alhu faragan li, ka sanya ya zama dama ce a gare ni. Raba ni da lafiya in rashin lafiya ce, raba ni da kuɗin in kuɗi ne aka rasa, ko wata alfarma da ake da ita. To ka sanya wannan abu da ka kautan min da shi ya zama dama gare ni, shine faj'alhu faragan li, ka sanya ya zama dama cikakka gare ni, fi ma tuhibbu, cikin yin abin da kake so. Dama da baibaye min, dama waigiye min ya hana ni zuwa gare ka. Ka sanya rasa wadda nema wannan abin yanzu dama na samu ta in zabura in sukuwa in taho zuwa gare ka ya Allah. Rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi. Hadisi na 237.
Manzo Allah yana koya mana addu'a kamar haka: Allahumma, ya Allah, ij'alni shakuran, ij'alni shakuran, ka sanya ni mai yawan godiya ga Allah, kullun cikin shukura. An samu ba a samu ba, godiya. An samu da yawa, godiya. An samu kaɗan, godiya. Ba dai a jin kash ko lafazi mummuna a janibin Ubangiji. Kaga in bawa ya samu wannan arziki, kullun zai samu taraki, zai samu ziyada. Saboda Allah yana cewa wasa najzi shakirin, masu godiya za mu ta ƙara musu, za mu ta ƙara musu, ba dai za su yi baya ba. In dai Allah ya azurta ka da ɗabi'a ta godiya ga Allah, to ya haɗa ka da babban jalabi wanda zai sada ka da duk abubuwan da ka rasa, kuma zai tabbatar maka da abin da kake tare da shi na alkhairi. Waja'alni saburan, Allah ka sanya ni mai yawan haƙuri, mai haƙuri da binka. Haƙuri kala-kala ne, akwai haƙuri da bin Allah, akwai haƙuri da barin saɓan Allah, akwai haƙuri da bayan Allah mutane wanda ake tare da su, akwai haƙuri da ciwo na jika. Haƙuri ya kai kusan kashi 8 nake ga in majalisi muka ce za mu yi kansa to zai mamaye bidiyon duka, ƙila ma har bidiyon ya nauyin da za a ce a yi 1 and 2. To shine ma'anar waja'alni, ya Allah ka sanya ni saburan, mai yawan haƙuri. Waja'alni, nuri Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa cikin Qur'ani, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Masu ɗabi'ar haƙuri ranar tashin alkiyama zan cika musu ladansu da sakamakon haƙurinsu a ranar lahira bighairi hisab, ba lissafi. Ladan haƙuri shi kaɗai ne ba a san yawan shi ba. Duk ibadar da kai an san yawan ladanta, amma banda ibadar haƙuri. In Allah ya baka haƙuri da dangana da fawwala ma Allah, to za ka samu ladan da ko mala'ikan da ke rubuta bai san me rubuta ba. Haka Qur'ani ya faɗi, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum, yan haƙuri za a cika musu ladan su ranar alƙiyama bi ghairi hisab, ba lissafi. Kowane abu yana da adadi. In kai karatun Qur'ani baki ɗaya lada 10, da alwala lada 25, a sallah lada 500. Haka ne, in kai aikin alheri lada 10. Iyaka in ikhlasin ka ya ƙaru da ƙarfin imanin ka ya kai ya kawo, a baka lada 70 700. Haka hadisai suka nuna. To amma in dai bi gairi hisab ne, ba lissafi, sai ɗabi'ar haƙuri. Kuma duk sirri yana cikin haƙuri. Shi musuluncin kanshi in babu haƙuri ma mutum fita zai, ba zai iya ba. Yana da cikin musulmai yana rayuwa da su amma a riga, amma a baɗini ya koma kafiri. Amma da ya yi haƙuri ya dake lokacin sallah ya ɗora alwala cikin daɗin rai, aje azumi ya zo, aje a kama, a fara da shi, a sha ruwa da shi. Haka ne, ai ta haƙuri da iyaye da dukkan musulmi. Yana son abu, mabukaci ya zo, ya kalli Ubangiji ya danne, ya haƙuri ya ba da. Duk sirrin ibadar Allah yana ƙarƙashin haƙuri. Allah ƙara mana. Waj'alni fi aini saghiran, addu'o'i ne kyawawa, ka samu ɗaya cikin waɗannan addu'o'i ka riƙe, za ka ga yadda rayuwarka za ta sauya, saboda kowace addu'a sunna ce daga sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya ba da umarni cewa lallai lallai a cikin sunnonin nan nasa koyi ya wajaba ga duk musulmin kirki. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Waj'alni fi aini, ya Allah ka sanya ni a cikin idona sagiran, dan kankani. A idona ina ganin ni ba wata tsiya ba, dan hikku, ban kai na kawo ba, ban ma isa ba, ban ma zamo ba. Amma wa fi a'yunin nasi kabira, a idan mutane babba, ashe na zama tangwajeje, babban mutum ne ni ban sani ba. Ane mun kallon babban mutum, kallon mutumin kirki, kallon dattijan arziki, ni ban san na kai haka ba. Sai mutum ya zauna lafiya. Amma aka samu akasi, to za a samu akasi. Mutum yana kallon shi wata tsiya ce, mai faɗi a ji, yana ganin da yayi ce za a yi, yana ganin matsayin shi ya kai, ashe bai kai ba. Kaga sai ya ta fushi da jama'a, zai ga sun ki cika mai haƙƙinsa, ashe ma bai ma da haƙƙi, ai bai ma isa ba ne ba. Shi kuma an sa mai jarabawa ganin kanshi a wata tsiya. To haka in ya ga mutane ba su bashi wannan abin da yake ayyanawa a ransa, to ba za a shirya ba. Amma dama ɗan ƙanƙani Allah ya sa kake ganin kanka, ba ma ka kai kanka cikin al'amura, jawo ka ake kana zuƙewa, sai ka zauna lafiya. Rawahul Bazzar.
Hadisi na 238, bidiyon ba zai yawa ba, bari mu kai shi 15. Hadisi na 238, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana addu'a kamar haka: Allahumma ya Allah, inni a'udhu bika min al-ajzi, ni ina neman tsari daga wurinka, min al-ajzi, daga gajiya ko daga gajiyawa, duk abu ɗaya ne. Ƙwarai da gaske za ka yi abu wanda za ka iya kuma ya gagare ka, ɗan abu ɗan ƙanƙani ɗan yikku sai ya gagara. Abin alkhairi gashi ba yawa ba wahala, sai tarin lada, amma kuma sai ya gagara, sai a gajiya. Wal kasali, Allah ka raba ni da kasala. Sai dai waƙa, zan yi kaza, zan yi kaza, da ka farka ai saura ƙarfe kaza a alfijir ya bullo, har na ɗan ƙara rintsawa, in rage bacci, in tashi in ɗaura alwala, in ɗan jefa na filfili, kila ma har na koma bacci, akwai dogon lokaci, bari sai ɗan anjima. Ko waƙar zan yi azumin Litinin, zan yi na Alhamis, zan yi sitti Shawwal, zan yi kaza, zan yi kaza. Kasalanci a aikin alkhairi. Wal jubuni, da tsoro, ya Allah ina neman tsarinka daga tsoro. Tun yana so ya faɗi kalma ta gaskiya a kansa ko a kan mahaifinsa ko a kan ɗansa ko a kan ɗan uwansa ko a kan maƙocinsa, amma yana jin tsoro kada ya tsire shi, kada wani matsala ta biyo baya. Ya san abin da ya dace na gaskiya, shi kuma tsoro ke hana shi zartarwa. To Allah ina neman tsarinka daga sharrin tsoro, sharrin ɗabi'a ta tsoro. Ko a buga kugen yaƙi za a je a yi artabu da maƙiya Allah, maƙiya addinin Allah, tsoro mutum ya ƙirƙiran makomandan yaƙi ƙarya, ban da ƙoshin lafiya, na samu sati ina fama da lalura kaza, a tsaitsaye nake ba ku sani ba ne, ban iya fita. Dai sauran al'amura na tsoro. Wal haram, ana yi tsallake. Wal bukhul, ya Allah ina neman tsarin ka daga ɗabi'ar rowa. Rowa ga abin ba a rasa ba, yawwa ana ɗan samun gwargwado, amma mutum zai ma iyalinsa rowa, zai ma iyayensa rowa, zai ma miskinai wanda akwai haƙƙinsu cikin dukiyar shi, su ma ya musu rowa, ba zai ba. Babban matsala ce. Wani wuri Allah na cewa man yabkhal fa inna ma yabkhalu an nafsi, duk wanda yake ruwa kan shi yake ma ruwa. To ai in ya ba da lada za a rubuta mai a fayil ɗinsa, to bai ba, yi mawa ruwa kenan yanzu kanshi. Zai ga a zahiri yana ta raguwa, yana badawa, yana badawa, abin aljihun na ƙasa, store ɗin na ƙasa, akawun ɗin na raguwa a zahiri kenan, amma ta ƙarƙashin ƙasa Allah zai dankare shi da albarka, kuma ba zai ƙare ba wannan store ɗin ko akawun ɗin sai Allah ya kawo wasu hanyoyi. Me Allah yake cewa? Amma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce duk abin da kuka ciyar, kowane irin abu ne kuka yi taimako da shi, Allah ya ɗaukan ma kansa alƙawarin sai ya dawo maka da ninkin ba ninkin shi. Ya kulle da cewa wa huwa khairur raziq. Plan tsumulmula ake cewa ko lankwashe hannu bai kawo silar taruwa abu balle mutum ya zama mai arziki. Allah ya ce ni ne dai fiyayyen masu azurtawa, kawai ka ba da. Akwai dabara ka cikin abin da ke hannunka? Babu, babu. Wal haram, ya Allah ina neman tsarin ka daga haram. Me haram? Shine tsufa da hababba. Alharamu tsufa, tsufa fitina ne, kai ka wahala sannan na jikinka su wahala. Inda aka samu dattijantaka, aka ɗan murza, aka tara ibadu, to amsa kiran Ubangiji duk ya fi komai daɗi, musamman a tafi da imani. Wa man nu'ammirhu nankusu ko nunakkisu fil khalq, wanda muka raya shi ya rayu sosai lati, to za mu daburta mai rayuwa, jikin shi zai sauya, za mu tauye shi cikin halitta. Ka yi tsufan da za ka iya ɗaukar fitsari ka sha, bayan gida ka ci, kayan haɗari ka afka kansu, ba ka iya zama, ba ka iya miƙewa. To kaga a amsa kiran Allah ya fi alkhairi. Wa a'udhu bika min azabil qabr, ya Allah ina neman tsari daga wurinka, ka kare ni daga azabar kabari. Wa a'udhu bika, ina neman tsari daga wurinka, min azabin nar, daga azabar wutar lahira. Wani wuri Allah na cewa faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljannata faqad faz. Duk wanda aka nisanta shi daga wutar lahira aka shigar da shi aljanna faqad faz.
Rabo ya gama tabbata, hakika wannan ya rabauta, iya rabauta. Allahumma fiqna wa a'udhu bika, ya Allah, ina neman tsari daga wurinka, min fitnatil mahaya, daga fitinar rayuwa. Fitinar rayuwa a addini ne ake kira fitinar rayuwa, shine kullu ma yushkiluka anillah, duk abin da zai raba ka da Allah shine fitinar rayuwa. Yawwa, duk abin da zai mantar da kai Allah sakan ɗaya, to ka samu matsala a rayuwarka, an samu fitina cikin rayuwa. Wani arifi sufi yake cewa hata wayan nan fitina ce ta rayuwa. To arai ka wadda zaka kira a kira ka, kama tsaya kiran ka za a ka kira, yake cewa akwai fitinar rayuwa a cikin ta, banda shedancin da shedanu suke yi da ita. Wannan kuma wani wadi ne kuma wanda ya munana da yawa, Allah kiyaye. Wal mamat, ya Allah, ina neman tsaron ka daga fitinar mutuwa. Me fitinar mutuwa? Al khatimatu su, mummunar cikawa, mutum ya cika ba da imani, wal iyazu billah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadisi na 239. Allahumma, ya Allah, rabbana, Ubangijinmu, atina fid dunya hasana, ka ba mu kyakkyawar rayuwa a cikin duniya, wa fil akhirati hasanatan, ka ba mu kyakkyawar rayuwa a cikin lahira, wa qina azaban nar, ka kare mu daga azabar wuta. Rawahu al-Bukhari, Bukhari ya rawaito shi. Malamai sun ce kowace addu'a a liƙe mata, a manne mata ita kaɗai makaruhi ne, amma banda wannan addu'a ta cikin Alkur'anin na rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Dalili suka ce ta ƙunshi komai na alkhairi wanda ka sani da wanda baka sani ba. Amma duk addu'ar da ba ita ba, zaka samu ta ƙunshi wani abubba ne na alkhairi, ta bar wani abu, to kuma ka liƙe mata, in Allah ya amsa maka to zaka samu wani abun, ka ba wani abu, ka rasa wani abu. Ita kawai shamila ce, duniya ce da lahira. Ga yanan ma'atina fi duniya hasana wa fil akhirati hasana, ƙarshen addu'a kenan, wa qina azaban nar, kuma ba kai ba wuta, to sai me? Rawul Bukhari, Bukhari ya rawace shi. Hadisin mu na ƙarshe da za mu kwana kan shi, bidiyon yayi nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake koya mana addu'a kamar haka: Allahumma, ya Allah, la aisha illa aishul akhirah, babu wata kyakkyawar rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Me ake cewa? Bara ce da roƙon iri. Allah, babu wata rayuwa nagartacciya mai ban sha'awa in ba rayuwar lahira. Ma'ana Allah ka ciyar da mu, sirrin da ke cikin wannan addu'a kenan, Allah ka ciyar da mu, an ba Allah ƙoƙon bara. To kuma in mutum na karanta wannan addu'a a gani a aikace, babu rayuwa mai kyau ta lahira, kaga kuma kana ba duniyar baya, kaga kawai ka koma ɗan duniya. Kai dai ka ci ka sha, kai sutura daga kai ya iyalanka, kowa ma ya tsiyace, kowa ya lalace, kuma kana cewa Allahumma la aisha illa aishu lahira, magana banza kake. In ka samu kuɗin da za ka yi ma kanka tufafi kala biyu, to yi ɗaya, ɗayan yi ma miskini. In kana da yadin da kake sha'awar sanyawa, wanda wannan yadin zai iya yi maka, yi ma mutum biyu, uku, huɗu saboda tsadar shi, to yi haƙuri sai na ƙasan ƙasa, kai ma kanka, kai ma al'umma. Za ka iya cin abincin 2,000, 3,000 zama ɗaya, to ka yi haƙuri, tuna al'umma, nemi rayuwar da tafi kowace tsada, tafi kowace daɗi ta lahira. Wannan 2,000n ko 3,000n da za ka ci kai kaɗai zama ɗaya, ka ci ka siɗe ka tashi, bai wuce kuma awa ɗaya ka ji yunwa ba, tunda abinci mai tsada ɗabi'a shi kenan hura ciki. To ka sai wanda al'umma za su amfana tare da kai, kai ka cika ƙoshi, waninka ya ci, wancan ma, wancan ma, kowa ya ci ya ƙoshi. Allahumma, ya Allah, la aisha illa aishu lahira, babu wata kyakkyawar rayuwa in ba rayuwar lahira ba. Rawul Bukhari, Bukhari ya rawace shi. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Za mu kwana anan insha Allah, sai kuma lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka kwana. Fata Allah ya amfane mu abin da muka ji, ya sanya ya zama silar tsiran mu. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Kar a manta da yin subscribe ga baki ga wannan tasha, domin ta kan haka ne za a sadu da dukkan abin da aka ɗora. Za ka samu alert, sanarwa cewa wannan tasha an ɗora sabon darasi. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji.